Duk tun da ya shigo ƙaramar hukuma, duk flag off da muke a nan muna tare da shi, dukkan support da ya kamata kowane iri. Saboda haka ka yi daidai abin da kuke, kuma muna tare da kai, za mu taya ka da addu'a, Allah ya ma jagora.
Shugaban ƙaramar hukuma yana iya ƙoƙarinsa ya ga cewa ya biya dukkan wani buƙatu da suka kai masa kuka.
Hukuma ba za ta yarda ba, ba za ta lamunta ba yayin da iyayen yaran nan suke ɓoyewa yaran ko kuma suke ƙoƙarin su resisting don ganin an cimma nasarar wannan abu da aka sa.
Kun ji saƙon Bambi 'yar tafiya babu tsayawa. Gaisuwa gun Comrade Gaji gwagwarzon tafiya. Bauchi alhamdulillahi ba batun canji.
In ji Bambi ita za ku zaɓi ƙaura.
Eh, za mu ƙara zaɓar.
To alhamdulillah, wannan aiki ba sabon abu bane, abu ne da an ɗau shekaru da dama ana yi, kuma da yardar Allah, kamar yadda aka ta yi baya, muna kyautata zaton al'umma za su ba da haɗin kai yadda ya kamata domin a samu a gudanar da wannan aiki rigakafi yadda aka fara daga yau har zuwa iya kwanaki da za a yi kwana 4, a samu a kammala shi cikin ƙoshin lafiya. A cikin ƙoƙarin da shugaban ƙaramar hukuma yake, wannan koke dama an sanar da mu tun kwanakin baya. Dr. Aminu, a cikin ɗan kewayawa da muke, sai muka lura ice pack na da wasu ke amfani da shi ba sa riƙe sanyin yadda ya kamata. Da muka tambaya, sai muka bincika, muka samu ashe a cold chain equipment nasu ne suke da ɗan abin na wurin. To nan take ciyaman na ƙaramar hukuma ya yi alƙawari, kuma ranar da ya sa aka je aka kai wannan abu, sai da ya bi a wuri na a gida ya shaida mun ga shi ya sa a ɗauko wannan deep freezer a kawo ma ma'aikatar kiwon lafiya da ƙara inganta aiki. Shugaban ƙaramar hukuma, muna ƙara godiya da irin support da muke samu daga gare ka. Kuma wani farin ciki shine duk tun da ya shigo ƙaramar hukuma, duk flag off da muke a nan muna tare da shi, dukkan support da ya kamata yana bayarwa. To muna son ku ƙara da aiki ne wannan da ake sadakar jariya tsakaninka da Allah kana yi kuma mai al'umma, kuma yana daga cikin responsibility zaman da ke kan duka al'ummar da ke wannan masarauta. Sun ɗora ma haƙƙi da nauyi a kanka ka duba lura da lafiyar su, makarantar su, kiwon lafiya, duk dai abin da ya kamata, ruwan sha kowane iri. Saboda haka ka yi daidai abin da kuke, kuma muna tare da kai, za mu taya ka da addu'a, Allah ya ma jagora.
Muna miƙa godiyanmu ma Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya kawo mu wannan karo za a sake ƙaddamar da wannan rigakafi OVR 5 wanda za a soma shi yau. Zan kuma yi amfani da wannan dama kira dukkan al'ummar fito yara domin a musu wannan rigakafi don a kare su daga wannan mummunan cuta da ke addaban al'umma. Zan kuma yi kira musamman ga su ma'aikatanmu, musamman ma ad hoc da aka ɗiba wanda za su je su gudanar da wannan rigakafi, tabbatar cewa duk target da aka ba su da duk yaran da ake tsammanin su ne ake son za a yi musu a yankuna aka yanka musu, tabbatar cewa sun same su kuma an yi musu wannan rigakafi. Hukuma ba za ta yarda ba, ba za ta lamunta ba yayin da iyayen yaran nan suke ɓoyewa yaran ko kuma suke ƙoƙarin su resisting don ganin an cimma nasarar wannan abu da aka sa. Sai ina mana addu'a, wannan exercise da za a yi kwana 3, Allah ya sa a yi shi nasara. Assalamu
Ban V8 za ku zaɓi ƙaura.
Eh, za mu ƙara zaɓar sa Bala na A'i